Shugaban ƙasa Janar Tchiani ya ce, wallahi, tallahi, summa tallahi, in ba dan malaman da sarakan Najeriya ba, ko amsar su daga iyaka za mu tsaida su. Saboda darajar wannan, Hajiya Naja'atu ta faɗi tsakaninmu da Najeriya, shi Manjo Al-Mustapha ya faɗi, uwa ɗaya uba ɗaya. Muna so a dawo a bisa haka, ya zamanto abin da ya sha mu kai ya sha muku kai. Kamar ya zamanto 'yan ta'adda yanzu da muke gani suna leƙowa, a samu haɗin kan da za mu samu mu ciwo kan wannan, a zamna lafiya da zaman lafiya. Abu na uku shine wato gaisuwa, ta'aziyya. Kowa ya gani sarki na Gobir inda ɗan ta'adda suka kama shi suka hallaka shi. Muna muku ta'aziyya. Allah ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Waɗannan da suka dame mu, Allah sa mu ya kawar mu da su. In 'yan uwa ne, in Allah zai shiryar da su, ya shiryar da su. In kuma ba zai shiryar da su ba, Allah Ubangiji ya mana maganin su. Kenan a yanzu a taƙaice ina muku fatan alkhairi, kuma ina sa ran cikin kwanaki kaɗan da za ku yi aiki ya zamanto kun fitar mumu da.
A jiya wurin taron ministrori da gwamnati ta haɗa, Allah ka biya su, Allah ka kama musu. Babban damuwar talaka shine in bai da lahiya ya je wurin magani akwai tsada. To shugaban ƙasa ya rage duk wani abun da za ka biya a wurin ma'ana neman lafiyar jiki, to cikin kaso 100 an rage 50. Wata mai kamawa na Bature aikin zai farawa. Duk wata likita a ƙasar Nijar, ƙarama ko babba, to da ka je abun da jikka 10 ne yanzu an maido jikka 5, na jikka 5 ya komo 500, na 1000 ya komo an rage. Kuma aihuwa, matan musulmai 'yan Nijar da suke zuwa wurin aihuwa samu damuwa, to yanzu mace za ta je ta aihu lahiya, ko dala ba ta biya. Allah ka biya su. Kaga alamar suna kulawa, suna sauraren talakawa. Bi iznillahi ta'ala, sannu sannu, sannu sannu ba ta hana zuwa nesa. Bi iznillah komi zai zo daidai. Kuma muna roƙo Allah ta'ala ya kawo mana ɗoki. Allah maɗaukakin sarki ya yi muna buɗi, ya rabbal alamin. Allah ka sabkar da rahama da aminci a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmai. Abun da ya samu 'yan uwanmu na ƙasar Nijeriya, wannan sarki da 'yan ta'adda sun ka kashe, Allah ya sa ya yi shahada, Allah ya gafarta masa, Allah ya yi muna magani waɗannan 'yan ta'adda. Wannan kuma shugaban sojojin Nijeriya, sai mu ce maka kayi kunya, kana iya kawo hari ƙasar Nijar a kame ma sarki guda, ka kasa bashi kariya. Gaskiya baka kyauta ba, kuma ka ji kunya. Sunan ka rago, har ai bidiyo, har ai telefon. Malam, ba alfahari ba, Allah ya ƙara ma sojawanmu da polis kinmu ƙarhin gwiwa. Babu wani ɗan ta'adda wanda zai iya kama mutum da an yi waya so ɗai so biyu, to za su iya gane inda mutumin yake, kuma sai sun shiga sun kama masa ceto bi iznillahi ta'ala. Allah ya biya su. Wallahi mu tabbatar namu na gida suna ƙoƙarin su. Wai a ce kun yi nisa wurin technology, har a ba shi dama ya yi kira, ya yi waya, ba ku iya bin diddigin ku gane wane daji ne, wane ne, wace murya ce, ku kama sarki wa sai da an ka kashe shi. Amma kuna iya shiga cikin kwarmato da munahinci, ku kaza, ku kama Nijar hari, ku kama, ku taimaka ma naku, ku taimaka ma naku. A ƙasar Nijeriya akwai ta'addanci da zub da jinin musulmai da zub da jinin talakawa. Ku kare su mana, ku bar mu mu zamna lahiya. Allah ya sa wannan sarki ya yi shahada. Allah ta'ala ya maido musu kwanciyar hankali da zaman lahiya, ya rabbal alamin. Tunda abunda sun kai nuhi shugabanninsu na Nijeriya, Nijar ta lalace, Nijar dai sai abun da ya ƙaru wurin salama da lumana da kwanciyar hankali da buɗe. Allah ka ƙara muna. Allahumma izzal Islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afaf wal ghina.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يسر أمور المسلمين، اللهم يسر أمور المسلمين، اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا، اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أهلنا، اللهم آمنا في أسواقنا، وآمنا في